Abu biyu shi ke ba wa mumuni duk darajar da yake nema duniya da lahira, in ji manzo Allah. Abu biyu shi ke datar da duk wani mutumin kirki ya yi nasara a duniya ko mai sai nasara a lahira. Menene wannan abu biyun? Manzo Allah ya ce izzan mumuni da ɗaukakansa yana cikin abu guda biyu ne. Izzansa istighna'uhu anin nas, ya wadata daga abin hannun mutane. An fahimci abin da kyau? Ya zama independent da kansa. An fahimta? Ya wadatu da abin da Allah ya bashi kuma yana rayuwa daidai matsayin da Allah ya aje shi ba tare da yana raraka ba. Abu na biyu shine qiyamul layli, tsayuwan dare. Duk wani mutum mai izza to baya rasa nasaba. Duk wani wanda kaga ya samu nasara a duniyarsa a lahirarsa yana da alaka da abubuwan mu na guda biyu: wadatuwa daga abin hannun mutane, sannan kuma wa yawan sallar dare. An fahimta? To wannan yana daga cikin asharful mu'min, ɗaukaka na mumuni ta gaba ɗaya. Shi yasa wancan hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi zo ya samu annabi sai ya ce masa, ya rasulullah, ka ban labarin abin da zan yi Allah ya so ni mutane su so ni. Ashe soyayyar mutane abin so ne. Kar ka ce ni ba ruwana ko mutane su so ni ko kar su so ni bai dame da ba. A'a, ana so ka samu soyayyar mutane, ana so ka samu soyayyar Allah. Riba biyu ne. Dole a soka, dole kuma a sami mai kinka ko? To kar ka ce kowa ya ƙi ka, a'a ba hikima ba ce. Domin duk mutumin kirki yana son kankana da kirki. An fahimci abin da kyau? To sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, daga cikin abin da ke sa mutane su soka shine gudun abin hannunsu. Daga cikin abin da ke sa Allah shi ya soka shine gujewa duniya. Ma'ana kar ka nutse a duniya ka nemi tabbatuwa a kanta. Idan kana da wannan sifa guda biyu, Allah zai tsane ka, mutane za su tsane ka. Idan ka kore wa'innan abubuwa, Allah zai soka, mutane za su soka. Za a ga mutum ba kowan kowa ba, amma yana da izza, ba talaka ne, ba mai kuɗi ba ne, amma ba za a rena shi ba. Me yasa? Ya wadata, ya zama independent da kansa. Amma za ga wani gawa ga wadatan ga rufa, amma akwai wanda zai iya daka mai tsawa, akwai wanda zai iya taka shi. Limaza? Saboda kasantuwar yayi depending a kansu. Kullum ya zamana kana ƙoƙarin cin gashin wa? Cin gashin kanka. Ko aiki kake ƙarƙashin wani, fatan ka shine ka zama kai ne ake ƙarƙashin ka ko? Eh, kullum struggle da kake, kar kai fatan ka rayu har ƙarshen rayuwanka a ƙarƙashin wani, kar kai fatan haka. Kullum ka ringa tunanin ya za a yi ni ma ya zama da wani ne ke karkashi na, ba ƙarƙashin wani nake ba. Shine ci gaba, shine kuma tunani mai kyau. An bayyanta? Ba wai mutum yana gadi ba yana fata ya mutu a gadi. Karka ce a'a lokaci ya ƙure, bai ƙure ba. Muddan kana rayuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa idan da zaka hango kiyama ya kuta tashi, sura minti ɗaya ta da kiyama. Right? Ka gane? Kuma ga ƙwayar gero a hannunka ko masara, kana so ka shuka. Karka ce a'a ta ai tunda kiyama ya zo me amfanin shukawan? Annabi ya ce shuka. Ka shuka, me yiwa kafin minti ɗayan ta shigo a sakan ɗaya ta a ci a amfana. Ko ba haka ba? Kakai give up. Annabi ya ce ihris, kayi kwaɗayin abin da zai amfane ka. Sai ce me? Wala ta'jas, kar ka yi saranda. Eh, kar ka yi saranda. Kun gane? Ina samari, kar ku yi saranda. In ilimi kake nema, kar ka yi saranda. Eh, in kasuwanci kake, kar ka yi saranda. Ko menene ba a so ka yi wa? Wala tahzanu, ko kar ku yi bakin ciki, wala tahinu wala tahzanu. Kar ku yi bakin ciki, kar ku yi rauni. Kar ka ce a'a tawa ta kare, ba wani abin da ya kare a duniyar nan sai in numfashinka ya yanke. Amma duk abin da ka sani in dai ana rayuwa akwai sauran hope. A aikin banza ma mutane sun mai da hankali, sun yi sun faɗi sun ƙara ci. Ka je ka sami ɗan Bet Nigeria ya baka labari.
Ya yi caca an cinye shi ɗaya, ya sake an cinye shi biyu, ya sake, wannan ba aikin banza ne. Ya sake na uku an cinye shi, ya sake na huɗu an cinye shi. Sai ana nawa? Wata rana kawai sai ya buga, sai ya ciyo ta. Ya ciyo miliyoyin kuɗi, shikenan kakan shi ta yanke saka. Ya aka yi, me yasa ya yi nasara? Bai sallama ba. Bai sallama ba. A aikin banza fa. Aikin banza. Aikin da zai kai shi wuta. Mutanen banza a zamanin manzo Allah, sadda annabi ya zo yana wa'azi, suka ce ba sa ƙaunar wa'azi. Suka ce wannan abin da annabi yake yana zagin allolinsu. Can sai sau aya ta sake sauka da zafi zafi, kuma ba gaskiya aka faɗa, sai su ce ana zagin allolinsu. Wani abin da bakanta musu rai. Ka koma cikin suratul Sad, me suka faɗa? Wan talaqal mala'u minhum animshu wasbiru me ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Sai suka ce to ku tashi mu tafi, tunda ba zai daina zagin allolin nan mu je mu ci gaba da haƙuri ya ta zaga din. Ka gani, allolin nasu za su ci gaba da yin haƙuri har suna bauta musu kuma ana zagin su, ba za su yi saranda ba akan aikin banza. So kai kuma da kake aikin kirki ne za ka yi saranda. In dan banza bai gaji ba, dan kirki zai gaji. An fahimta? Ka je ka tambayi dan ƙwallo, a tsawon lokacin da yake zuwa kallon ƙwallo nawa ake bashi? Eh? Ku faɗa mana, ba ku jin, ba ku mu'amala da su. Ba zai shi ya bayar ba? Ya daina zuwa? Kuma riba me ya samu? Idan an ci ƙwallon, an ci kofin, nawa aka bashi? Amma bai daina zuwa ba. Kuma in ya dawo gida idan an ci su ya zo ya ta bakin ciki, ya ci ya kisha. Ya ce an ci mu yau. Ya ce yau an ci mu. A ranar ba wanda zai gane kansa. A abin da ba za a ba shi ko sisi ba. Kai na ga kai. Eh? So, kaga mutum ya yi amfani da minti 20 ya yi wani abin da zai amfane shi, ya fiye amfani da awa 20 yana tunanin me zai yi. Ka gane? Saboda cikin yin ne za ka samu wa? Za ka samu nasara. So wannan yana nuna mana cewa komai za mu ringa bin shi ne awa a sannu sannu sannan mu wiwa mu yi nasara a rayuwa. Na sha gaya wa matasa, yanzu kowa yana karatun boko a Najeriya, duk wanda ka je kai interview da shi shine wai yana so ya gama karatu gwamnati ta ɗauke shi wa aiki. To kaga yadda kwakwalwar mu ta mutu. Kwakwalwa ta mutu kenan. An samu jumudul zihin wa jumudul aqal wa jumudul fikir. Idan an ce ka je ka yi digiri, wannan digirin ba wanda gwamnati har abada ba za ta yi ɗaukan kowa aiki har a tashi duniya. Haka ne? To wannan digirin da kai so ake ka zama very wise. Kai creating by yourself. Ka gane ai? Wata rana gwamnati za ta neme ka da kanta. Look at this Mark Zuckerberg, wannan dan Facebook ɗin. Drop out ne a school. Ko ba gaba ne? Amma ai ilimin da ya ne je koma ya tsaya ya yi nazari ya creating wa kansa. Yau wa ke neman shi? Gwamnatoci ke neman sa. Da gwamnatocin duniya yake yi. Da haka amfanin menene? Amfanin ilimin digiri da masters ba na aikin gwamnati ba ne. Amfanin shine ka san waye kai. Kun fahimta? Ka san yadda za ka yi. To sai ka ga mutum ya yi masters ya kare a shirme, dan secondary school kuma ya yi invest. Saboda shi wancan dan secondary school din ya yi amfani da menene? Kwakwalwansa. Shi kuma wannan yana amfani da takardar ne da manufa ƙwaya ɗaya, shine gwamnati ta bashi wa. To shi kenan haka zai tafi. Haka zai tafi. To tsinannun ba ga in sun shiga gwamnatin ba sata, akwai wani aiki da suke yi wanda za a ƙasa za ta amfana? Me suke yi? Sata. Amma ba wani aiki awa a ƙasa da suke iya yi da takardar tasu. To shine abin da Pantami ya faɗa cewa skills rather than just degrees. Ko ba haka ba? So wannan tunanin da muke da shi ko sai mun sauya shi.
Dan na tsaya na gama nazarin ƙasar, na kalli ƙasar, na kalli matasan ƙasar, na kalli yawan 'yan bokon mu. Sai ce to yanzu duk wayannan suna jira ne a ba su aiki. A digiri ɗin me yake koya? Idan ka je ka koyi agriculture, me yake koya maka? Ilimin ƙasa da noma da tattalin wa arziki. To wanda ya je koyi wannan ilimin yana jira sai an ba shi aiki? Shi zai ba wa kanshi aiki da kanshi. Saboda yana da wa? Yana da ilimin. Saka ya san abubuwan da zai kirkiro, gwamnati da kanta za ta neme shi. Ba haka ba ne? Gwamnati da kanta za ta neme shi. Wanda ya je koyi kwamfuta, duk abin da ya je koya na kwamfutan nan ba a ya koya ba ne saboda gwamnati ba shi aiki, ya koya ne saboda ya fahimci me zai yi a rayuwarsa, ya zama very wise, ya zama independent da kansa. To daidai wannan ilimin da ya sai ta bashi abin da yake so, in lissafi ne sai ta bashi abin da yake so. Da haka zai zauna ya tsaya ya nazari, ya zartsi nazari. To sai ka ga mutum ya gama wannan abin sai ya kare awa a caba. Ba na ce a caba aikin banza ba ne, ba gane? Sa amma mai digiri zai a caba, me yasa? Ina digirinsa? Duka ta gama hararo mishi kawai a caba zai iya da digiri din? A wannan bai karanta ba. Kun fahimci abin da ke ko kun fahimci abin da nake nufi? Duka abubuwa da gaba ɗaya ya kasa gane me ya kamata ya da digiri din, sai ya caba kawai. Kun gane? Okay. To wala Kabir ya faɗa gaskiya. Ya ce jira aiki yake. Jiran aiki yake. Allah ya sa mu dace. Akwai mutane da yawa da yau in gwamnati za ta ba su aiki ba sa so. Ni na san su. Ko ba haka ba? Me yasa ba sa so? Abinda suka je suka yi creating wa kansu ya wadace su. Da haka gwamnati ba za ta iya biyan su ba. Ko kun bayyana? Gwamnati ba za ta iya ba? Ba ta iya biyan su ba. Eh, gwamnati ba ta taɓa iya biyan su ba. Saboda haka sai sa saka wa kansu creating ne wani abin da zai taimake su kawai. To da suka yi kuma yanzu sun fi ƙarfin albashin gwamnati. Haka ne ko ba haka ba? Me yasa? Wannan karatun da suka yi sai ya amfane su. To wannan matasan su waye, su san me ya kamata su ringa yi a rayuwa, har su yadda kwakwalwarsu ta daskare. Yadda kwakwalwarka ta tafi haka haka kai ma za ka tafi. Har a waye gari baka amfana bare ka amfana da sauran al'umma. Allah ya samu dace. Faslun fi umuril mauti wa ma ba'dahu. Rarrabewa akan al'amuran mutuwa da abin da zai biyo bayan mutuwa. To wannan matsalar mun dan tattauna ta a baya, amma ya dan ƙara kawo mana.